الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الجمعة، رانا أصبر، نعم، يومنا رانا أصبر 7 ga watan 6, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1425, wanda ya zo 24 ga watan 7 2004. To kamar yadda aka sanar cewa za a gabatar da nadwa a wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas da ke Rijiyar Lemo, kuma an gabatar da cewa abinda za a tattauna a wajen wannan nadawa shine dawabitu takfir inda ahli sunna wal jama'a, wato ka'idodi da dokoki da sharuɗa da sababai waɗanda suke jawowa a kafirta mutum a wajen ahli sunna. To kuma Allah cikin ikonsa, malaman da za su gabatar mana da wannan nadawa dukkansu sun halarta. A dama da ni ga Malam Ja'far Mahmud Adam, a hagu da ni ga Malam Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo. To za ku yadda da ni in nace wannan lacca muna fata abubuwa da yawa za su fito a cikinta, saboda Malam Ja'far Mahmud Adam mutakhassis ne fi ulumul Qur'an. Malam Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo mutakhassis ne fi ulumul hadith. Kun ga an haɗa Qur'ani da hadisi. Saboda za mu sha ruwan ayoyi kuma za mu sha ruwan hadisai. Amma ba ana so kowa ya ɗora lema a kansa don ruwa ne mai albarka mai alkhairi. Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam don shiryar da mutane, i karantar da su hanya madaidaiciya, kuma ya ɗora masa nauyi ya mutane bayanin addini. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Saboda Imam Shaukani a cikin littafin sa na Irshad al-Fuhul ila tahqiq al-haqq fi ilm al-usul yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana addini ta hanyar bayyana bil qawl wa bayyana bil fi'l wa bayyana bil qawl wal fi'l wa bayyana bil ishara wa bil khat. Duk wasu hanyoyi da suka dace a bayyana addini, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana, ya bayyana da baki, ya karantar, ya aiwatar a aikace, ya faɗa, ya aikata, ya yi ma ishara, kai har zane ya yi don ya fahimtar da mutane addini. To daga nan sai aka ɗora wa malamai su kuma su koyi da annabawa wajen ci gaba da yi wa mutane bayanin addini. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cewa al-ulama'u warasatul anbiya, wal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, innama warrasu al-ilm, faman akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Malamai su ne magada annabawa, da haka su za su ci gaba da wannan aiki na annabawa na karantar da jama'a. Malamai an ɗora musu su yi bayani kamar yadda annabawa suka yi mutane bayanin addini, su kuma su ci gaba da ƙarin bayani yadda za a fahimta sosai. Baka malamai suka ce an kasa bayanin da malamai za su yi zuwa gida uku. Akwai albayanu ta'asili, akwai albayanu tahsini, akwai albayanu ilaji. Albayanu ta'asili su da malamai su za su bayyana tushen addini da rassansa, su kafa shi a inda babu shi, su karantar da mutane yadda za su bauta wa Allah akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kaso na ɗaya. Albayanu tahsini su ne su bayyana wa mutane hanyoyin da za su bi su tsare kansu, su Kare kansu, su kiyaye kansu daga wani hatsari da suke zaton ko suke hange ko suke kallon zai iya faɗawa kan al'umma. Su bayyana wa mutane ya za su rigakafi kafin bulluwar wannan annoba ko kwalara wacce za ta ɓata aƙida ko ibada, duniyar mutane ko lahira. Sannan bayani na uku, albayanul ilaji, su ne su bayyana wa mutane maganin wata cuta da ake ciki. In sun ga wani hatsari ya faɗa kan al'umma ko sun faɗa cikin wata hayaniya ko ruɗu ko hatsaniya a aƙida ko a ibada, a harkar duniya ko a ta lahira, wajibi ne malamai su faɗi maganin wannan abin da yadda za a fita a ciki. To waɗannan abubuwan guda uku duka za su shiga cikin bayanin da za a yi yanzu. Wani watakila yanzu zai ji ƙa'idodin nan, wani kuma ya riga ya afka ciki yanzu zai ji sai ya gyara, wani kuma abin ya riga ya afku a gare shi magani zai saurara. Da haka muna fata Allah ya yi waɗannan malamai muwafaƙa su gaya mana abin da ya dace kamar yadda ya dace. To yanzu insha Allahu zan gabatar da ainihin Malam Ja'far Mahmud Adam wanda yake dama na, zai mana bayani akan iqamatul hujja wa ibanatul mahajja. Ma'ana kafin a kafirta mutum, in an ga wasu ayyuka sun fito daga gare shi da wasu ayyuka, shin ana ganin ka aikata wani aiki ba daidai ba kawai sai a sakan ma buhu-buhu da rigiza-rigiza na kafirci, ko ko sai an bi wasu ka'idodi da wasu dokoki? Su ne za mu saurara yanzu daga bakin a Malam Ja'far Mahmud Adam a minti 7 kafin sake dawowa kuma zuwa gare shi a karo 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 karo. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya turo shi a zamani na ƙarshe domin ya zama shine cikamakin annabawa kuma shugabansu. Ya fifita shi da mafificin littafi, irin yadda shi manzon Allah yake jagora a tsakankanin annabawa da mursalai, haka littafin da aka bashi yake matsayin jagora a tsakankanin littattafan da Allah ya taɓa saukarwa a sama. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai gajiya ba wajen yin bayanin abin da Allah ya saukar masa. Alqur'ani ya yi shekaru 23 cif yana sauka, 13 a Makka kafin hijira, 10 a Madina bayan an yi hijira. Ko manzo Allah ya yi ƙoƙarin bayyana hukunce-hukuncen da Alqur'ani ya kunsa ta hanyar salon magana daban-daban da dabarun zance daban-daban, bitarghibi ahyanan wa bitarhibi ahyanan ukhra. Wani lokacin ya ja hankalin mutane ta hanyar kwadaitar da su, wani lokacin kuma ya razanar da su, ya firgitar da su, sallallahu alaihi wa sallam. Ba dan komai ba yake yin haka dan saboda isarwa mutane hujjar Allah a kansu, ya zanto cewa in za a kama mutum a kama shi da kwakwarar hujja. To kowane irin hukunci za a tabbatarwa da mutum a musulunci cewa ya yi kaza, to ba daga zarin ya aikata wannan abu ba ne yake zama mai laifi ko abin tuhuma ko abin zargi, har sai in hujja ta isu a gare shi cewa eh, abin nan ba ya da kyau, sannan kuma ya ci gaba da yi. Mutumin da duk hujja bata je masa ba sai ya aikata abu, abin da ke hukunta cewa wanda ya yi shi ya zama fasiki, ko irin abin da ke hukunta cewa wanda ya yi shi ya zama kafiri, to aikata wannan abu baya mayar da mutum fasiki din ko ya mayar da shi kafiri din, matuƙar hujja bata kai zuwa gare shi. Domin inda kawai hukunci na hawa kan mutum ba tare da ya isar masa da hujja ba, to da babu amfanin turo da manzanni ko saukar da littattafai. Domin manzanni da littattafai suna zuwa ne don yankan hanzari, ya zanto dan adam baya da cewa. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahu hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allah bi kulli shay'in alim. Abinda wannan aya take cewa da sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya rataya wa mutane rigar bata ya ce musu batattu ne su dan kawai sun yi aikin da yake na bata, ko sun faɗi dangin maganganun da wanda ya aikata su zai zamanto ya fada cikin bata, Ba daga zaran sun yi haka ba ne Allah ke tabbatar musu da fata din, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai Allah ya bayyana musu irin abin da in sun ji za su tsorata su kuma kiyaye kansu daga fadawa cikin bata. To idan an saukar da wannan abu aka yi bayani, duk da haka suka yi taurin kunne suka ci gaba da aikata abin da yake bata ne ko faɗin maganganun da suke bata ne, to a wannan lokacin ne batan zai hau kansu. Shine ma'anar hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Ubangiji ta'ala masani ne dangane da komai. Sannan kuma ya faɗa a cikin wata ayar daban ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Abinda wannan aya take cewa dukkan wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ar-rasul a nan an kawo alif da lam wanda yake nuna ana magana ne akan sanannen manzon da aka turo mana, wanda shine shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda duk ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'da ma tabayyana lahu huda, bayan kuwa shiriya ta riga ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya zo ya bi tafarki wanda ba na mummunai ba, wato tafarki wanda ba mummunan farko suka bi shi ba. To irin wannan mutum nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, za mu jibinta masa abin da ya jawo wa kansa, ƙarshe ko mu shigar da shi wutar jahannama. Allah ce wa sa'at masira, far da makoma. Wannan aya abin da take nunawa, sabawa manzon Allah baya zama laifi ga mutum sai in ya saba masa bayan shari'a ta bayyana gare shi. Ya gane wannan abin sabo ne in kai ka saba manzon Allah sai kuma yayi, to a wannan lokacin hukunci ke hawa kansa. Amma wanda ya saba manzon Allah bayan shari'a bata je masa ba, ya saba wata magana, ya saba wani hadisi, ya saba wani nasi na shari'a ba tare da shari'a ta je masa ba, to wannan ba a ce masa ya zama batacce. Dan haka dai ka'ida daga cikin ka'idojin kafirta mutum ko fasikantar da shi a cikin musulunci ko jingina masa kowane irin laifi, ya zanto yana da cikakkiyar masaniyar cewa abu kaza laifi ne, hujja ta kai gare shi. To a nan nake so in ce isuwar hujja zuwa ga mutum wato ya danganta ga yadda mai isar da hujjar ya masa bayani. Ta iya yiwa wani ya zo ya maka bayani tsawon awa ɗaya yana bayani, amma a cikin bai gamsar da kai da hujja ba, saboda bai yi amfani da salon maganar da zai ja hankalinka, ko kuma Allah bai hore masa ba kawo dalilai da za su gamsar da kai, yayin da wani zai zo cikin minti 15 ya gamsar da kai. Don haka daɗewa ana wa'azi ba shi ke nuna isuwar hujja ba, ya danganci irin salon da aka yi amfani da shi wajen wa'azin da kuma irin dalilai da ake kafa mutum wanda za su gamsar da shi su hana shi sakat, sannan ne mutum zai zama abin laifi. Abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan gaba, ba wai a nan gidan duniya ba ma a kawo mutum da kafirci ko kaza, a lahira ma Ubangiji ta'ala ya nuna baya kama mutane da laifin da zai kai su wuta har sai in hujja ta zo musu a gidan duniya sun gibi san, domin da a ce hujja bata zo ba, dan adam yana da abin cewa a gaban Allah. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nas'a. Ubangiji ta'ala ce da mun halakar da mutane tun kafin saukar da littafi, da a ce mun turo musu da azaba sakamakon shirka da kafirci da suke tun kafin turo manzo, to da a ranar tashin kiyama mutane sa riƙa cewa ya Ubangiji dan mai baka turo da manzo ba, ai da ka turo da manzo to da mun bi, da ka saukar da littafi da mun bi. Ashe kaga hikimar turo da manzo da kawo da littafi da a yanke wannan hanzarin, haka hikimar wa'azi da gamsar da mutum hujja dan hukunci ya hukunta, wanda duk ba a gamsar da shi ba to ba a hukuntar da shi da laifin da yi. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Wato mun ji kenan kaulatan ba san zuciya ne kawai, wanda ya ma daidai ka watsa masa kamar buhu guda, wanda kuma yake kusa da kai ka ƙyale shi ba. Inna takfira wa tafsiqa wa tabdi'a haqqun ila Allah wa rasuli, wa la yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufr aw bil fisq aw bil bid'a illa bi nafsin min Allah wa rasuli. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa kafirtawa, wani kafiri ne, ka ce wani dan bid'a ne, ka ce wani fasiki ne, to ba haƙƙinka ba ne. Allah ya zuba kaulatan da yawa, an ka duba Qur'ani, kafara, kafaru, kuffar, Kafirun, kafirun suna nan da yawa. Wani ya zo da sigar madi, wani da fi'ili mudari'i, wani da masdar, wani da ismu fa'il. Allah ya zuba kaulatan, ya saki kaulatan iri-iri. Don haka ya ce haƙƙin kafirta mutum da mai da shi fasiki da yi masa hukunci da bid'a ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙi ne na Allah, haƙƙi ne na manzon Allah. Idan manzon Allah ya ce wani kafiri ne, to kai sai ka hakaito ka ce kafiri ne. Domin duk wanda yake ma ɗan uwansa kafiri ba tare da ya jingina da wani dalili mai ƙarfi wanda ya mai da shi kafiri ba, to fa kalmar kafirincin za ta dawo kansa. Domin duk wanda kace masa kafiri, ka fa saki matarsa, ƙwarai, ka halatta jininsa, ka hana gado tsakaninsa da 'ya'yansa, ka hana a yi masa wanka, ka hana abin da ya sha a makabartan musulmi, ka hana a yi masa addu'a, ka hana shi shiga aljanna, ka yanke masa zaman wuta dindindin, ka fidda shi daga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kalmar da ke ɗauke da irin waɗannan hukunce-hukunce mun ji tara daga ciki yanzu. Kaga bai kamata a dinga sakinta ashwa'iyan, kowa ya faɗa wa kowa abin da yake so ba. To Allah ya saka Malam Jafar Mahmud Adam da alkhairi. Yanzu zan koma wajen Malam Muhammadu Sani Umar Musa, wanda zai taɓo mana magana akan al'uzru bil jahl. Shin idan mutum ya faɗi kalmar kafirci, ko ya aikata aikin kafirci, ko ya kudure kafirci, za a iya ba shi uzuri cewa ai wannan jahili ne, ko ya aikata abin da jahilci, ko a'a, ko ka sani ko baka sani ba, in dai ka aikata aikin kafirci kai kafiri ne? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Dangane da jahilci, jahilci duk muninsa da yadda ɗan adam yake gudunsa, to amma a wani lokaci yakan zama uzuri, musamman ga hukuncin da yake da haɗari irin kalmar kafirci ko wata kalma da ta yi kama da wannan wacce za ta kai mutum ga hushin Allah. Na farko, kafin mu yi magana akan uzuri na jahilci, ya kamata a fahimci cewa jahilci akwai jahilci iri biyu ne. Akwai jahilci wanda yake na ganganci, akwai kuma jahilci wanda ba na ganganci ba. Jahilci na ganganci shine mutumin da zai rayu a gurin da ake karatu, ake karantarwa, ake nasiha, ake wa'azi, makarantu ga sunan ko ina, littattafan ilimi, kaset kaset, duk wasu hanyoyi na ilmantarwa ga sunan a ko ina ana iya a same su, amma mutum ya zaɓi cewa ya ci gaba da rayuwa a cikin jahilci. To irin wannan jahilci yana da hatsari. Idan a cikin hukunce-hukunce na duniya za a iya maka hanzari da shi, to ba lalle ne a gurin Allah ka samu hanzari ba. Yanzu a sani abubuwan nan da za mu yi bayani duk abin da ya shafi hukunce-hukunce ne na nan duniya. Dan adam ko musulmi ya kirawo dan uwansa musulmi kafiri, yaushe ya kamata ya kira shi kafiri, yaushe ne bai kamata ba? To saboda hatsarin kalmar, malamai suka sanya mata sharuɗa, suka kuma yi bayanin wasu abubuwa da za su hana a yi mutum hukunci da kafirci. Daga ciki akwai jahilci. Wata rana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fita da sahabbansa sun tafi a gazwatu Hunain, wato yaƙin Hunain. Ya fita a wannan lokaci da sahabbai waɗanda suke masu tarin yawa, kusan sahabbai za su kai wajen 200,000. To kusan mafiya yawancinsu daga tsulaka ne, wato waɗanda suka shiga musulunci bayan fathu Makka, bayan an shigar da musulunci Makka suka musulunta. Don haka yawancinsu ‘yan ƙauye ne, wasu kuma sabon shiga musulunci ne. To lokacin da, don haka waɗannan kaga akwai jahilci tare da su. Lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suna tafiya da wannan runduna tashi, sai suka wuce ta wajen wata bishiya koriya. To sai suka tuno wata bishiya makamanciyarta wanda a jahiliya mutanen jahiliya sukan rataye abubuwansu a jiki, suka rataye makamansu domin neman nasara. To sai su ma suka ce, ya Rasulallah, mu ma ka saman mana irin wannan bishiya wacce waɗannan arna suke da ita, mu ma za mu dinga neman albarka a wajenta, za mu dinga neman nasara daga wajenta.
To kaga wannan kalmar zahirin ta kafirci ce, domin jingina tasirin bayar da nasara ko kuma sabbaba a karya abokin gaba dangane da wata bishiya, wannan aƙida ce ta jahiliya. Su ma kuma sun yi hujja ne da wani abu da ake yi a jahiliya. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, to kun ga a nan kun yi magana irin maganar da mutanen Annabi Musa suka yi wa Musa alaihi salam, cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Suka ce wa Annabi Musa yayin da suka ƙetare daga azaba ta Fir'auna da kamu na Fir'auna, sai suka ce wa Annabi Musa, to mu ma ya Musa ka saman mana abubuwan bauta kamar yadda mutanen Fir'auna suke da abubuwan bautansu. Annabi Musa ya ce to kun ga ku mutane ne wanda kuke tajhaluna, mutane ne wanda har yanzu kuna cikin jahilci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta yanayin da mutanensa suke lokacin da suka yi masa wannan tambaya da yanayin mutanen Annabi Musa alaihi salam lokacin da suka yi masa tambayar cewa ya saman musu ababen bauta. Kuma kaga a nan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya nuna cewa wannan magana da suka yi magana ce wacce take da hadari, daidai take ka ce a saman maka wani abin bauta ba Allah ba. To kaga duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kun shiga kun zama kafirai ba, kun bar addinin musulunci ku dawo ku ƙara musulunta. Sai dai ya nusar da su cewa wannan magana ba magana ce mai kyau ba. To irin wannan ta sha faruwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma sha Allahu wa shi'ta, in Allah ya yarda kai ma ka yarda, in Allah ya ga dama kai ma ka ga dama. Ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓaci, yake cewa da shi, laqad ja'altani lillahi aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Ashe ka sanya ni wani kini ga Allah, kaga sanya wa Allah kini kafirci ne. To amma saboda shi mai wannan magana yayi cikin jahilci, bai karanci aqida yadda ya kamata ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dora shi kan hanya, ya ce da shi wannan abin da ka faɗa sanya wa Allah kini ne, ka ce idan Allah madaukakin sarki ya so shi kadai. Saboda haka ba a cewa in Allah ya so wane ya so, sai dai in Allah ya so sannan wane, wato yardar wane ta biyo bayan yardar Allah, amma ba su zama tare suke tafiya ba. To saboda haka abubuwa irin wannan sun sha faruwa a tarihi. Zaka ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya bawa sahabbansa uzuri da cewa jahilci ne, bai kamata a kama su ba. Daga ƙarshe hadisin da zan bamu shine hadisin Bukhari wanda ya ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa an samu wani mutum da ya gabace ku, mutumin ya kasance ya yi wa kansa almubazzaranci na laifi, wato mutumin ya kasance mutum ne wanda yake nabash, mai satan likkafani. To yayin da ya zo mutuwa shine ya tara ƴaƴansa yake gaya musu cewa idan na mutu ku ƙona ni, sannan ku sheƙe ainihin gawata, ku sheƙe wato gawata ta bi iska ko ta shiga teku, domin na tabbata idan Allah ya samu damar kama ni to zai mana azabar da bai taɓa yi ma wani daga cikin halittarsa ba. Lokacin da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa dukkan wani yanki na ƙasa ya tattaro abin da yake cikinsa na wannan mutum, ya tattaro ya haɗu. Allah madaukakin sarki ya ce ya tashi, sai gashi ya tashi gaban Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya gaya masa cewa me yasa kai wannan aiki? Mutumin ya ce khashiyatuka ya rab aw makhafatuka ya rab, ya ce saboda tsoronka ya Ubangiji. Kaga wannan mutum ya nuna mai imani ne, don da baya imani babu tsoro, da bai yadda akwai Allah ba, da bai yadda akwai ranar gobe kiyama ba, ba zai ji wani tsoro ba. Don tsoro baya kasancewa, tsoron Allah baya kasancewa sai ga mumini, kai sai ga wanda yake da ma ilimi, ya san abin da Allah madaukakin sarki yake so ko baya so. A taƙaice a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nuna mana yadda an Allah madaukakin sarki ya ba wannan hanzari, ya ba shi uzuri saboda jahilcinsa. To saboda haka akwai sanda jahilci yakan zama uzuri, don haka inda duk ake da jahilci yayi kanta, ilimin annabci yayi karanci, to a wannan lokacin a iya samun abin da yake na kafirci ne, mutane su auka cikin sa ba tare da kuma an yi musu hukunci da kalmar kafirci ba. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, Malam Muhammad, Allah saka ma da alkhairi. Kun ga shi yasa Allah ta'ala ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Allah ya kasa duniya gida biyu, ismun ya'lamun, ismun la ya'lamun. Fa aujaba 'ala alladhina la ya'lamun an yata'allamu, wa aujaba 'ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu. Waɗanda suka sani, Allah ya kasa duniya gida biyu, wasu sun sani, wasu ba su sani ba.
Sai Allah ya ɗora makasan farko waɗanda ba su sani ba su sani, wanda kuma suka sani sai Allah ta'ala ya ɗora musu su sanar. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Da haka in dai da ilimi da malamai to za a dinga fahimtar abubuwa da kyau. Yanzu za mu shiga ɓangare na uku, at-tawilul mustasab. Wasu yakan faɗi kalmar kafirci kuma ya dage akan kalmarsa, shi a iya zatonsa ta iya yiwa wannan yana kamar tsarkake Allah yake, ko kuma fassara yayi wa wata kalma a hadisi ko alqur'ani ya bata wata ma'ana, ya fitar da ita daga ma'anarta ta zahiri. Wannan ma'anar da ya bata za ta iya bayuwa zuwa ga kafirci bayan malamai sun yi bincike, amma shi uzurinsa ya dogara ne da ganin cewa kamar yana tsarkake Allah. Kamar misali wanda zaka ce masa Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi, sai ce a'a, ai Allah bai istiwa'i ba, istaula mamaye waye. Misali wannan watakila ya kafa hujja da cewa shi yana ga kalmar ce ta masa nauyi, ya ƙoƙarin kauce ma wannan. To yanzu za mu koma wajen Malam Ja'far Mahmud Adam dan ya gaya mana nau'in tawili a taƙaice, da kuma irin tawilin da ake ingantacce karɓaɓɓe da kuma wanda ba karɓaɓɓe ba, da kuma misali na waɗanda suka faɗi wata kalma ta kafirci amma sun fake da wani tawili, malaman Ahlus sunna suka ba su uzuri ko da ba Ahlus sunna ba ne waɗannan mutanen.
Ita kalma ta at-ta'wil kalma ce wadda take da ma'ana guda biyu: ma'anarta a da a wurin malamai magabata da kuma ma'anarta a wurin malamai na ƙarshe al-mutaakhirun. Idan an ɗauki kalmar tawili a ma'anarta ta farko, ba ta da bambanci da kalmar tafsir, sai zanto tawili shine tafsiri. Kuma da wannan Ibn Jarir Tabari ya rinka amfani a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan, al-Jami'ul Bayan an tawili ayatul Qur'an, sai ce al-qawlu fi ta'wil qawlihi ta'ala kaza, magana dangane da tawilin faɗin Allah kaza, yana nufin dangane da tafsirin faɗin Allah ta'ala kaza. Kuma wannan tawili din da ma'anar tafsiri shine zai dace da ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake wa Abdullahi dan Abbas addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Ubangiji, ka sanar da shi addini, sannan kuma ka sanar da shi tafsirin Alqur'ani mai girma. Da haka dai tawili ma'anarsa ta farko yana nufin tafsiri, ba bambanci tsakanin shi da tafsiri. Amma tawili a wurin malamai mutaakhirun wato ya zama yare ne a wurin malamai na usul al-fiqh idan an ce tawili, wanda wannan in sun tashi ta'arifin sa ko definition ɗinsa, kalmomin da suke yin amfani da su ne kamar haka: sarful lafzi an zahirihi al-mutabadir min ila muhtamalin marjuh li dalilin yadullu alayhi. Sarful lafzi an zahirihi al-mutabadir minhu ila muhtamalin marjuh li dalilin yadullu alayhi. Wato a kautar da lafazi daga asalin ma'anarsa ta asali wadda ita lafazin ya furin jaye a kai, a ba shi wata ma'ana wadda ko da lafazin na nuna ta amma ba ta da rinjaye a cikin lafazin. Kuma akan yi hakan ne saboda wani dalili da ya nuna a yi haka. To kamar yadda na faɗa, wannan istilahi ne, ba abin da zan yi amfani da shi na maganar Hausa sai dai in kusanto maka da ma'ana, amma idan matakin ilimin mutum ya kai ya fahimta zai iya ganewa cikin ruwan sanyi. Misali, idan ka ce hula, kowa ya san hula tufafi ne akan mutum, abu ne da mutum ke suturce kansa da shi. Sai aka sace maka hula, sai ka je ka ce an sace mun sutura ta. Baiwa hula ma'anar sutura, shin wannan ma'anar ta kusa ce ko ta nesa? Ta nesa. Amma baiwa hula ma'anar tufafin da ake rufe kai ko murfin kai, wannan ma'ana ce ta kusa idan an kwatanta da wancan. To saboda haka idan mutum ya ɗauki ma'ana ta nesa ya baiwa lafazi, amma akwai dalilin da yasa yayi haka din, to abin nan da yayi shine tawili. A madadin ya baiwa lafazi ma'anarsa ta kusa, sai ya bashi ma'anarsa ta me? Ta nesa. Wannan shine tawili. To shi tawili da wannan ma'ana wato ya kasu kashi uku. Kaso na farko, ya zanto na ɗauki lafazi na ba shi ma'anarsa ta nesa.
Saboda wani dalili da nake da shi da yasa na yi haka. To irin wannan shine tawili karɓaɓɓe. An gane ko? Malamai na buga misali a nan wurin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa aljaru ahaqqu bi saqabi, wato makwabci shine ya fi cancantar a nemi izinin shi a tuntube shi in za a sayar da fili ko gida ko gonar da take maƙwabtaka da shi. To kaga lafazin makwabci a nan wurin ma'anarsa ta kusa shine mutumin da yake za a ce makwabcinka, damanka ko hagunka. Amma malamai suna fassara aljaru a nan wurin almusharik, ba wai kawai makwabci baka gidana ga nashi kowa ya san nan gidansa ne wannan nawa ne. A'a, makwabci wanda ne da shi muka mallaki gidan. Idan ni da Malam Aminu Ibrahim Daurawa muka mallaki fuloci 100 by 100, kaga ina da 50 yana da 50. Ko muka mallaki gida rabi na wani rabi na shi. Ko muka mallaki gona rabi ta wace rabi ta shi. To ba shi halatta in sayar da kaso na gonar har sai Malam Aminu ya sani, tun da ba riga muka yi iyaka ba, ya zanto wancan rabin ne nashi wannan ne nawa. To kaga a nan akwai makwabci wanda yake yana tarayya daga cikin dukiyarka. To wannan shine ake nufin ba shi halatta ka sayar da kasonka da kuka mallaka tare har sai ka yi sai ka nemi izinin sa. Amma makwabcin da ka riga ka sanya iyaka tsakaninka da shi, akwai iyaka tsakanin naka fulotin da nashi, gonarka da tashi, gidanka da nashi, to shikenan. Dan manzo Allah ce idza duribatil hudud wa surifat at-turuq wa idza surifat at-turuq wa duribat al-hudud fala shuf'a. Idan an riga an sanya iyaka an sanya shinge, Malam Aminu ya san cewa ɓangaren dama shine nawa, ɓangaren hagu shine nashi, to ba lalle ba ne dan zan sayar da nawa sai na nemi izinin sa, sai dai kawai dan insani, amma ba a wajen samun ba a shari'a ce. A shahid a cikin wannan hadisi kaga fassara wannan aljar da cewa abin da ake nufi shi al-musharik ba mutlaq aljar ba, kaga tawili ne, amma tawilin da yake akwai me dalilin da yake nuna shi. To irin wannan tawilin karɓaɓɓe ne a shari'a ce. Kashi na biyu shine tawilin da yake akwai dalili amma dalili mai rauni, haka kawai da ƙarfi wato ainihin mutum ya banka da dalili ya mayar da shi dalili dan wato ainihin ya fassara lafazan da ma'anar da yake so. Kamar misali faɗin Allah ta'ala wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula ghallat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Fadin Allah ta'ala bal yadahu mabsuutatan, wannan yana tabbatarwa Allah hannaye guda biyu irin wanda suka dace da girman zatinsa da buwayarsa da kamalarsa, ba hannaye irin na halitta ba, don shi Allah ta'ala laysa kamithlihi shay. To yan bid'a sai su fassara abin da ake nufi da alyadu a nan shine ni'ima. Bal yadahu mabsuutatan sai ce bal ni'imata, ni'imominsa guda biyu ake nufi. Waɗansu kuma su fassara yadu a nan wurin da cewa wato kudura. To kaga nan bal kudura ta mu musu tsani kenan. To fassara yadu da ni'ima ko shakka babu akwai shi a larabci, amma ma'ana ce manisanciya wanda ba za mu ce ita Allah yake nufi a nan ba sai in muna da dalili. Abin da ke nuna yadu ma'ana ce sananniya a larabci, wani yake cewa da masoyarsa wa kam li zalamin layli indaki min yadin tuhaddithu anna al-manawiyyata takzibu. Lafazin yadu a cikin wannan baitin waƙa yana nufin ni'ima, yana nufin dare nawa ya wuce a tarihi wanda kika yi mun baiwa da kyauta a cikin sa, wanda faruwar haka din na nuna cewa manawiya wato waɗansu ƙungiya ne cikin majusawa ƙarya suke yi, dan su suna da aqidar cewa dare babu alheri a cikin sa, yini ne kawai ke da alheri a ciki. Yace to in samu baiwa ko kyauta a wurin ki cikin dare ya ƙaryata wannan aqida ta majusu kenan. Mahallin shahid da yake wa kam zalamin layla indaki min yadin, yadin kaga a nan gurin an-ni'ima kenan. To amma kaga ba shi ake nufi a wancan aya ba, dan haka dukkan wanda ya fassara wannan aya da cewa ya dawo yana nufin ni'ima tahu ko kudar tahu, to tawili ne ba karɓaɓɓe ba. Irin wannan sai suke kiransa at-ta'wil al-fasid, lalataccen tawili, ko kuma sai gairu sahih, wato tawilin da ba ingantacce ba kenan, ko al-ba'id, tawili manisanci. Abu na ƙarshe shine mutum ya baiwa lafazi ma'anar da baya ɗaukar ta a larabci ko a kusa ko a nesa, kawai ya ce haka aya take nufi. A duba a kamun larabci babu inda kalmar take ɗaukar wannan ma'anar. To wannan galibi ma malamai ba sa kiran shi tawili, sun kawo shi cikin kasan tawili ne kawai fasamuhan, dan dai kawai yin mujamalar zance ko kuma wato sassaucin magana.
Amma in ba haka ba kawai ana kiran shi suna al-la'ib, at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala. Kamar yadda yan Shi'a suke fassara cewa faɗin Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, wai baqara din da aka ce a yanka ita ce ummu na Aisha. Kaga wannan babu wani tawili ko na kusa ko na nesa da zai ce baqara ita ce Aisha, dan babu wannan a cikin wani larabci. Ko kuma yadda yan Ahmadiyya suke ƙoƙarin su nuna cewa faɗin Allah ta'ala wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad, su ce Mirza Ghulam Ahmad shi ake nufi, aya tana bishara da cewa shine annabin ƙarshen zamani, ma'ana ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To kaga wannan shi ma ba ma za a kira shi da suna tawili ba, ya zama to at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala. Yana cikin wannan dukkan abin da ake kira at-tafsir al-ishari wanda sufaye suke amfani da shi dan wasa ne kawai da ayoyin alqur'ani. Fadan Allah ta'ala wala yajidu fikum gilza qatil allazina yalunakum min al-kuffari wala yajidu fikum gilza, ku yaki waɗanda suke kusa da ku cikin kafirai kafin ku gani nesa. Sai suka ce ai ba wani kafiri ya ce a yaƙa ka yaƙi zuciyarka ita ce yar adawarka, yaƙin zuciya wato jihadun nafs kenan. Da wannan sufaye suka rushe jihadi aka yi ta kasa musulunci. Kaga irin wannan tawilin mara kan gado wanda hakika ba za a kira shi da suna tawili ba, wasa ne da littafin Allah. Da haka idan mutum yayi tawili karɓaɓɓe kashin farko za a iya ba shi uzuri. Idan mutum yayi tawili na biyu bisa ga jahilci, a nan ba dan tawilin ba sai ko dan jahilcinsa. Amma idan mutum yayi na ƙarshe ya zama at-tala'u bi kalamillahi ta'ala. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
Na'am. Da kun ga mutane suna kaucewa gaskiya ne in ma li qillati ilmin aw li qillati fahmin aw li su'i qasdi. Ko dai ilimin kaɗan kaɗan sai ka ɗauko matsalar da ta wuce ilimin ka sai ka fahimce ta ba daidai ba. Ko kuma fahimtar ka kaɗan ce ilimin na da yawa baka fahimta sosai ba. Ko kuma manufar ka tun kafin ka zo kan nassin ba ta da kyau. Saboda haka masu tambaya cewa Imamun Nawawi ya yi tawili, Ibn Hajar ya yi tawili, a Imamu Shaukani ya yi tawili, waye ya yi tawili, waɗannan malamai waɗanda suka tsaya wajen kare sunna kuma wasu abubuwa ƙillatu fahmin aw ƙillatu ilmin akan wannan matsala ta sa suka yi tawili don neman gaskiya, to ba za mu ce musu kafirai ba, sai mu ce sun yi kuskure a nan gurin, ba za mu ji su a nan ba, Allah ya yafe musu. To yanzu zan tsallaka karo na huɗu kenan zuwa ga Sheikh Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, cewa wasu irin sababbin shiga musuluncin nan wanda ba su daɗe ba ko kuma ba su daɗe da fahimtar sunna ba, in mun fahimci sunna a matsayin ita ce ta mamaye guri bayan tabbatuwar bid'a, ko kuma irin wanda suke shiga musuluncin nan sabo sabo, hadasatul ahdi bil kufr, irin wannan zaka ji suna faɗa wasu kalmomi wanda kai in ka kalli kalmar kafirci ce. Misali, zamanin Annabi Shahu kowa iya girabansa, yunwa ba a yi miki la haula, da karatu ko rubutu ake cewa ƙara faɗa rogo, a wai an ce da kare Muhammadu. Allah zo da kanka ba saƙo ba, Allah maji kai ba tausai ba. Waɗannan kalmomi muna jin su a cikin karin magana na Hausa, wanda in ka kalle su ta ɓangaren shari'a za ka yi musu hukunci wanda mara daɗi, aƙalla dai ka ce an yi kuskure. To za da ta malam, irin waɗannan kalmomi da muke ji daga sababbin fahimtar sunna ko sababbin shiga musulunci, shin za a iya karɓar su a matsayin uzuri sai an karantar da su, ko ka kawai da mun ji mutum ya faɗi irin wannan sai mu kwance buhunmu mu fara sakin kaulasa?
Kamar yadda muka yi bayani ɗazu, wato jahilci ko da ko mutum ya daɗe a cikin musulunci, idan karantarwa ba ta je masa ta haƙiƙa ba, to yana zama hanzari a gare shi wajen yanke masa hukunci da kafirci ko fasikanci. Wannan ga wanda ya daɗe cikin addinin kenan, ina kuma ga wanda yake bako ne a cikinsa. Wannan shi ya fi cancanta da a yi masa kallo irin na tausayi, kallo irin na ba da hanzari fiye da wanda ya daɗe cikin musulunci. Hadisin da muka karanta na Abu Waqid al-Laisi na mutanen da suka nemi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya saman musu wata bishiya da za su dinga neman albarkarta, suna neman ainihin nasara a wajenta, su ɗin ma sababbin shiga musulunci ne, don yawancinsu sun musulunta ne bayan fathu Makka, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya murkushe garin Makka, ya abin nan ya shiga cikin garin Makka, ya zama na galaba tana ga hannun musulmi.
To a wannan lokaci wasu da dama sun shiga addinin musulunci amma ba su samu karatu ba. Ana suna shiga kuma addinin musulunci suka biyo Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama akan za su raka shi ainihin Madina ko kuma za su bi shi yaki. To a wannan lokaci suka furta wannan kalma. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi musu hanzari da jahilci. To saboda haka ba ta zama daidai ga mutum a duk sanda ya ga wani baƙon shiga musulunci ya dinga kausasa masa wajen hukunci, ya tuna cewa shi ɗin ma yana cikin addinin musuluncin, da yaushe ne ya gane hakikanin musuluncin, ballantana wanda ya shigo baƙo. Kaga shi ya fi cancanta da a yi wa uzuri. Idan har da ba a uzuri da irin wannan, to duk wanda ya gane sunna ya zo zai yi sallah a masallacin Ahlus sunna sai a ce to sai an lakkana masa kalmar shahada, don da can shi ba musulmi ba ne. Amma wannan ba a taɓa jin sa ba a tarihin sunna. Da tarihin tafiyar sunna da gwagwarmayar ta ba a taɓa jin inda wani wanda yake musulmi ne dan musulmi ya gane sunna ya zo masallacin Ahlus sunna ko makarantar Ahlus sunna aka ce a ƙara bashi kalmar shahada ba. Ashe kenan ashe an ɗauke shi a matsayin musulmi yake tun farko, illa iyaka yana cikin jahilci bai samu fahimta ba. To idan wanda ya daɗe cikin musulunci ya samu wannan hanzari, kaga bako shi ya kamata a yi wa mu'amala ta kyautatawa, mu'amala ta baya da hanzari irin wannan. Saboda haka shiga musulunci ana bako, ko kuma ka shiga musulunci amma kuma kana bako a wajen karantarwa ta addinin musulunci, to akwai uzuri da musulunci yake bawa mutum. Ba a yanke wa mutum kafirci ko da kuwa zai faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci, matuƙar ba tare da ya san yana sana cewa kafirci yake ba, amma ya doge kan cewa zai ci gaba da wannan kafirci. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da zai kyari wasu sahabbansa wanda za su yi wani abu da bai dace ba ya sifanta shi da aiki na kafirci ko aiki na jahiliya, amma ba a taɓa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci da fitar su daga cikin musulunci ba. Lokacin da Abu Zar ya aibata Abdullahi ibn Mas'ud, ya yi masa ba'a da cewa mutum ne mai ƙananan ƙafafuwa ko mai siraran ƙafafuwa ko kuma a'a mahaifiyarsa baƙar mace ce, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce da shi innaka mru'un fika jahiliya, kai dai mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya tare da kai. Wannan kalmar jahiliya tana da faɗi kuma tana da kauri, tana da nauyi sosai, domin aikin jahiliya abubuwa ne wanda suke akwai kafirci a ciki. To amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗi wannan ne don ya faɗi hukuncin maganar, amma ba wai shi wanda ya yi maganar ba. To haka dole ne mu bambance a koda yaushe tsakanin wanda zai yi magana da hukuncin ita maganar da zai yi da kuma hukuncin da shi zai faɗa kansa. Ba ko da yaushe ba ne mutum ya yi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci, kafirci shi kuma zai auka kansa. Zai iya aikata kafirci, kafircin ne a hukunci zaka ce aiki kaza ko magana kaza kafirci ce, amma shi wannan mutum karan kansa ka dube shi ka ce ai wani abin nan da kai kafirci ne, wannan bai halatta ba a shar'ance. Domin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da malamai suke bayani akan cewa sharuɗa ne da ƙa'idoji da ya kamata a kalle su a lokacin da mutum ya yi magana ko ya yi aiki ko ya yi wani abu, wani motsi wanda yake yana nuna kafirci. Sukan ce a dubi wannan, a dubi kasancewarsa ba mutum ne da ya taso cikin gari na jahilci ba, gurin da babu ilimi babu karantarwa, a kuma dubi cewa ba mutum ne da yake sabon shiga addini ba. Wanda ya shigo sabon shiga addini, in ka gan shi yana yawo da wani abu wanda ya kama da cross, to sai ka karantar da shi cewa wannan cross a addinin musulunci ba a yarda ka sa shi ba, sai ka cire shi. Ko ka gan shi yana furta wasu maganganu wanda ya ɗauko su tun lokacin yana jahiliyarsa, to ba kafirta shi za ka yi ka ce ya fita daga musulunci ba ya dawo ya kuma shiga musuluncin. A'a, sai ka karantar da shi, ka nuna masa abin nan da yake yi ba daidai ba ne. Haka Ibnu Taymiyya yayi da Tatar, duk da cewa sun tashi cikin wasu al'adu, to amma Ibnu Taymiyya ya mu'amalance su akan a matsayin su mutane ne wanda suke musulmi, ba mutane ne wanda suke kafirai ba. Shi yasa zuwan sa wajensa yakan je ne da sunan karantarwa da nasiha da faɗakarwa, ba da sunan ya kirawo su a matsayin waɗanda suke kafirai su zo su shiga musulunci ba. Saboda haka dole ne mu kiyaye wannan a duk lokacin da aka faɗi kalma wacce take ta kafirci ce ba ta musulunci ba, ko kuma kalma ce wacce za ta iya bayuwa zuwa ga fasikanta mutum da halarta jininsa, to yana da kyau a duba sharuɗa irin waɗannan, a duba irin yanayin mutum da kuma kusantar shi ko nisan shi da abin da ya shafi karatu ko kuma shi kansa addinin musulunci din. Wallahu a'lam.
To, gaba ta malam, Allah saka da alheri. Kun ga kenan in ka ji kalma ta fito daga bakin mutum, abin da ya hau kanka kai Ahlus sunna da baka faɗar wannan kalma kuma ka san hukuncinta, sai ka karantar da shi. In ba haka ba sai ta ɓargazar ta dawo kanka. Kun dai ga mutumin nan da ya zauna a masallaci, ainihin wato da katon carbinsa, irin da ka kwatanta irin mutanen nan masu zama da riga wanda hannun riga kaɗai sai a ma yaro riga da ya ciki da wando. Ya cire carbi a gabansa irin ice tadda ice ɗin nan, maza ice tadda ice. Yana zaune, wani mutum ɗan tarar ya kashe mutum 99. Kai mutumin da ya kashe mutum 99 kuka haɗu kai da shi, ai sai kai fata Allah ya raba lafiya, ko ba haka ba? Ya shigo masallaci ya same shi yake, gafarta malam, na kashe mutum 99. A yanzu abin da za ka yi ma, tun da har ya iya kashe mutum 99, to fa saura ɗaya, kuma kai ɗayan nan ne a gabansa, sai kai fata aƙalla a rabu lafiya. To amma da yake shi jahili ne, sai masa fatawa ta jahilci, ya ce ai Allah ba zai ma gafara ba. Shi kuma ya ga tunda Allah ba zai ma gafara ba, me ya rage? Kawai sai ya anta ya shi cike ɗayan da shi. Amma da ya gamu da malami Ahlus sunna wanda ya nazarin rayuwa, ya fahimci bi'a da yanayi da ɗabi'a da yanayi na jama'a, ita ba abin da zai hana Allah ya ma gafara. Yanayin garinka da ɗabi'arka da gurin zamanka da mutanenka da al'adun garin su suka lalata ka. Kuma bid'a da kafirci da shirka yayi yawa a garin da ta'addanci. Tashi ka koma wani gari can na Ahlus sunna. Yau in ka je can mutanen kirki ne, in ka zauna a cikin su sai ka ainihin wato samu alkhairi. Ya tafi a hanya ya mutu. To kun ga a nan Ahlus sunna ya tsamo shi, ya mafatawa ta addini saboda ya yi la'akari da yanayinsa. Saboda haka yanzu Malam Sheikh Ja'far Mahmud Adam, zan murgino maka wata gundumemiyar magana, kuma sai ma na ƙara ma minti 2 a kai. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu.